Bismillahirrahmanirrahim. Hamada, babi na 17. Ya sani ba haram ba ne idan dai yana ra'ayin auren Yagana, kamar yadda ta so take kuma bin diddigin 'yar uwarta, sabida kawai wani haske da ya zo mata. Al'amarin zai zama keta alfarmar amana, balle ma ba ya ra'ayi, bai taɓa ba. Babu wani abu na Yagana da ya taɓa burge shi, ko dai siffarta balle kuma miyagun ɗabi'unta. Ya dinga jin wani irin tausayin Zaliha a kan al'amarin, na damuwar da ta nuna ba wai na fannin kishi ba, a'a na jin raɗaɗin ɗabi'ar da Yagana ta zo da ita. Lallai ilallaha ya san abu ne da yake da matuƙar ƙona rai mutumin da ka ɗauke shi kana duban sa matsayin mai ƙaunarka, daga bisani kuma ka gano cewa ba haka ba ne. Ga tunanin Zaliha ita mai iya sadaukar da farin cikinta ne a kan Yagana, don dai ta nufe ta da kyakkyawar zuciya, domin kuwa ba za ta taɓa mancewa da Yagana a rayuwarta ba. Tana mai cike da kunyar gurɓatacciyar rayuwar da ta tsoma kanta, tana da kyakkyawar zuciya da kyawun hali. Tana da yawaita fifita soyayyar ɗan uwanta a kan kankin kanta. Wannan ɗabi'a tata na matuƙar burge shi. Sai dai Yagana ba ta gaban shi ko kaɗan. Ba ita ba ma, dukkanin kyawun wata mace Zaliharsa ta ishe shi. Ta ishe shi cikar da dukkanin farin cikinsa. Wani lokaci ya gaya mata haka a lokacin da take cike da damuwar Yagana. Yagana ta gaji da gajiya da yawon tazubar ɗin da take yi. Abin haushin ba ta iya tsinana wa kanta wani abin kirki ba. Sun samu kuɗi, kuɗaɗen na Saudi masu tarin yawa, har ba za su iya ƙirguwa ba. Sai dai rashin albarka da ke cikinsu. Galibi cikin rayuwar alfarma da ƙyale-ƙyalen banza da wofi suka wuce. Har ta kai ga ba ta iya ɗaga wani abin kirki ta ce lallai ta amfana, balle tsofaffinta na gida da suka hankaɗo ta wannan fafutukar. Tuni ta haɗa ta watsar da su ta daina yi musu wani saƙo. Haka rayuwarta ta kasance cikin taɓewa, saɓon Allah, a ƙasa mafi girman daraja, ba tare da amfana wa kai abin kirki ba, kamar yadda tun da fari aka nufa. A daidai lokacin da abokiyar faɗi tashinta a baya ke cikin daula, ƙyashi da hassada suka mamaye ranta da nufin riskar wancan matsayi, ko ana ha maza ha mata. Karon farko da ta ƙara isa garin Kusha, ta yi nacin, ta yi nacin, Jabirin ya ƙi. Sai a wannan lokacin da Ilahi ya nufa, har sai da ta rinƙa fitar da ƙwalla saboda tarin farin ciki. A lokacin da ta dubi Madrasatul Nurul Huda ta daɗa bunƙasa, an samu sababbin malamai masu tarin ilimi, na zamani da na addini. Su Malam Abdulrahman na daɗa ba su tasu gudunmawar, har ma suka zamo jagororin makarantar. Daman dai tuni ta samu labarin Hanan da Alƙasim sun bar Kusha, har ma suna zumunci a wurin da suke. Alƙasim ya samu aiki a wani kamfani, a bayan da ya samu iƙama. Ya samu garaɓasar samun wannan aiki a wannan kamfani mai girma. Daman can Alƙasim idaniyar lantarki ne. Launin tattalin arzikin ƙasarsu ya sa su ciranin dole da maƙwabciyar ƙasarsu. Kai, ta iske da dama ba sa nan daga cikin Kusha, waɗanda galibi suka yi zaman lafiya da su. Jimi ma ta bi Hadi mijinta zuwa Najeriya. Hauwan Chadi ma ta sauya sheƙa zuwa Ɗaifa, sai dai ba ta canza zani ba. A lokaci-lokaci daman akan canza sheƙa, musamman ma idan ka gano ba ta kai maka ba ka samu. Ta cika da farin ciki a lokacin da ta hango Alawiya cikin cincirindon jama'ar Kusha da suka iso taryarsu. Alawiya ta yi aure da mutumin ƙasarsu har ma da albarkar zuri'a, sai dai ba ta jin daɗi irin yadda ta riski tana zaman banza da wani mutumin Nijar, har ma da ƙaruwar zuri'a, ba kuma tare da ɗabbaƙa sunnar ma'aiki ba aure. Al'ummar Kusha suka cika da farin ciki tarin alkhairan da suka zo musu da shi, suka yi musu, suke kuma kan ƙara yi musu. Ta cika da mamaki sa'ilin da jama'ar Kusha ke ta yawaita gode wa hidimar da ake ta yi da su, musamman ta fannin makarantar Hasken Shiriya Nurul Huda da iyalin Jabirin ke ɗawainiya da ita da malaman cikinta. Malam Abdulrahman ma sai godiya da tarin hidimar da saka albarka. Ta dai fahimci wani ɓoyayyen al'amari kaɗan ne daga cikin tarin alkhairansa. Ya kasance mai yawan sadaka da jin ƙai. Tana tunano irin nacin da ta rinƙa yi a kan jama'ar Kusha, bai taɓa ce mata ta tafasa ba balle ta zube. Ta dinga duban shi kawai tana murmushi. Ya yi wani kicin-kicin ya kicime wai kada ma ta gode masa. Haka yakan yi fatan Ubangijin da ya yi domin sa kaɗai ya sani ya kuma amsa sau tari ayyukan alkhairinsa sukan zamo a ƙudundune, ko ita da suke tare sai in ta yi hali ta sani.
Ta jima ba ta ga haƙiƙanin mutumin da yake aiwatar da al'amuransa domin zatin Allah ba, kamar mijinta Jabiru. Ƙwarai alkhairan Abul Fadl ya buwaya a idanuwanta, kamar ma a bayan bai mata komai ba, idan ta kwatanta da tattali da kyautayin da yake mata. Alheri kamar duka domin ta yake nema. Haka nan yake ta hidima da mahaifiya da 'yan uwansa, ba tare da gajiyawa ba. Ya kasance mai tausayi da jin ƙan na ƙasa da shi. Ko shi ya sa Allah ke daɗa buɗa masa? A wannan lokaci ma suna ta shirye-shiryen komawa birnin Riyadh, fadar mulkin Saudi Arabia, da samun babban girma zuwa babban faktori ɗinsa na masarrafar ruwan kwalba. Mutum ne managarci da ya janyo musu tarin alkhairai da ci gaba da yawa a kamfanin na masarrafar ruwa. Suna cikin wannan farin ciki sai ga shi Zaliha ta riski kanta da samun faɗuwar gaba. Abu guda da ya fi tada hankalinta mummunan mafarke-mafarken da take yi. Ta yi da wani mutum mai matuƙar muhimmanci a rayuwarta. Wanin ko ba laifi ba ne don ta yi furucin mahaifinta. Don haka ta kasance cikin wani irin sanyi da rashin karsashi, har ma Fadal ya yi ta damunta. Meye ne Ummi take kuka? Ba ta ji ba, Abba ya ce, sati mai zuwa za su wuce birnin Riyadh. Ko a cikin darussan tarihi ana nunar musu da matuƙar muhimmancin wannan wuri, fadar mulkin sarkinsu, shugabansu Sarki Fahad ibn Abdulaziz, mai hidima da masallatai biyu. Ƙaunar da take mishi bai bari ya gane damuwar da take ciki ba, yana ta antayo mata tarin alkhairansa, duk wai na shirye-shiryen komawa wannan birni. Jabir bai zamo mai son duniya ba, sai dai kuma babu ko shakka yana farin ciki da komawarsa wannan birni. Ko me ya sa? Wace rayuwar daɗi yake shirin shimfiɗa musu wacce ba su riga sun aza harsashinta a birnin na Jidda da kewaye ba? Sunna TV nan ta dakatar da linzamin talabijin ɗin, tana yawaita sauraron tashar, al'amarin na burge ta. Tasha guda ta farko cikin tauraron ɗan Adam da ke gabatar da shirye-shiryenta cikin harshen ƙasarta Hausa. Wannan wani gagarumin ci gaba ne ga duniyar Musulunci. Wani lokaci har ta dinga zubar da hawaye. Da dai tuntuni akwai irin waɗannan kafafe da dai al'amura da dama ba su faru ba. Al'ummatai da dama sai hankalinsu su ilimanta su kuma kasance kyakkyawar mu'amala da 'yan uwansu ba tare da aiwatar da zalunci ba. Kamar amsar tambayarta, shehin malamin ya ci gaba da jawabi. Shi ma ɗin wanda aka zalunta yana iya haƙuri ya maida al'amuransa ga Ubangiji. Hakan zai fiye mishi alkhairin da fatar samun babban rabo. A nan zuciyarta ta buga dam. Tiryan-tiryan shehin malamin ya ci gaba da jawabi. Tafi-tafi al'amarin ya kasance tamkar gugar zana a gare ta. Tafi-tafi ya ci gaba da koro bayani akan hukuncin mai saɓa wa iyaye. Iyayen da suka wahaltu suka wahalta kafin samuwar bawa zuwa doron da yake ciki. Jan hankali, zuciyarta ta ba da wani irin sauti dam, ta ruɗe ta rikice, wani irin tsoro da firgici ya shige ta. Ba ta ƙara kasancewa cikin wani ruɗanin ba sai bayan da wani shehin malami ya ɗora a bayan an yi musaya, bayan dawowa daga bayanin faɗakarwa. Maudu'in da malamin zai yi magana a kai shi ne abubuwan da suke ɓata aure cikin addinin Musulunci. Ya ci gaba da kora bayani har ma hakan ta yi sanadiyyar ƙyanƙyasar da yara marasa tushe, 'ya'yan gaba da fatiha. Wani al'amari ne da al'ummar ƙasar Hausa ke wasare da shi, sai ma hakan ya zamo wani abin kwalliya. Hakan ta sa da dama daga cikin matayenmu muke wani aure da suke kiran shi da auren kisan wuta. Ko da yake, wasu ma kacokan auren suke yi kan aure, ba tare da iyakance iyakokin Ubangiji ba. Malamin ya nuna jin zafinsa a kan wannan ɗabi'a da mata da dama ke aiwatarwa bisa wani dalili na ƙashin kai, sai su tsare wani wuri can da ba a san su ba da auren wani a kansu. Mafi ɗaga hankali ma har da ƙasa mai alfarma Saudi Arabia, matayenmu da dama suna can suna ɗabbaka wannan ɗabi'a mara kyau, aure cikin aure, galibi da nufin tara abin duniya. Da za ka wuce ka bar su nan inda ka same shi ko ma dai ya wuce ya bar ka cikin wani ƙidayayyen lokaci. Alhalin mun san cewa auren da aka yi shi cikin aure ba aure ba ne, zaman haramci suke yi. Aurenta na farko yana nan daram, sai in shi ne ya sake ta, ba wai aure a kan aure ba. Jan kunne ya tabbata a gare ta haƙiƙatan wannan kalma ta kyautatu da ita. Tausayin kanta ya kama ta tare da tausayin Fadl. Tsoron Allah da firgici ya shige ta. Ta dinga ji a lokacin ne za ta wuce, za ta mutu, ta koma ga Ubangijinta ta riska wannan mummunan sakamakon da ta aiwatar. Baba na tuba ka yafe ni, Baba ka yi haƙuri ka yafe ni. Inna ke ma haka, Inna na saɓa muku, wayyo wayyo Inna, wayyo Baba kana ina ne? Ta dinga fitar da ƙwalla, ƙwallar da ta fi ƙuna zafi.
Domin kuwa ta ƙi zuba da yawa, ta ƙarƙare a can ƙasan zuciyarta da wani curi mai ɗaci. A firgice a ruɗe take kawai ta miƙe fatanta ta buɗe idanu a gaban Baba da Inna da yayanta nan da lallai ilallahi ya wahaltu da ita. Fadal ya dinga kuka yana faɗin Ummi mene ne? Ta ma san yana yi, komatsai take tattarawa a lokacin. Ya buɗe ƙofar cike da ɗoki, nufin shi kawai ya ganta ya fuskance ta da kyakkyawan albishir. Ya tsaya ƙiƙam cikin wani mummunan yanayi da bai taɓa duba ba. Tabbas haƙiƙa ba zai taɓa mancewa da wannan rana ba. A yashe yana famar kuka baki ɗaya gidan an mishi kace-kace, sai ka ce a fagen daga ne. Ya fuskance ta fal firgici a cikin zuciyar shi. Me ke faruwa Zaliha? Matsa, matsa, kada ka raɓe ni sam-sam, kada ka kusance ni. Ka ma mance da cewa ka san wata Zaliha. Ka mance, ka mance, haka nake so kawai. Ya dinga dubanta da tsoro, daman yana sane da ire-iren mafarkan da take yi, wanda yake saka ta zabura wani lokaci ya yi kamar hankalinta zai gushe, a lokutan da mummunan al'amuran suka riske shi. Sadi, wannan kalma ta kasa ɓace mishi, wane ne wannan? Lokaci guda zuciyar shi ta tunasar da shi, mai yiwuwa ne shirme ne na shaiɗanu aljanu, yana daga cikin mummunan ayyukansu su raba tsakanin miji da mata, har ma su cutar da lafiyarsu, saɓanin tunaninsa. A lokacin da yake yunƙurin riƙe ta, kada ka riƙe ni, kada ka kai hannu cikin jikina, dole ne ka sake ni, dole ne ka yanke igiyar aure a tsakaninmu. Na gaya maka, na gaya maka, tashi, ta faɗa tana mai ja da baya, tamkar cikin gushewar hankali. Ya ji kamar wani mashi mai kaifi ne ya ratsa fata, tsoka, ɓargo da ƙashinsa, ya iske zuciyarsa ɗungurungum baki ɗaya. Ba zan iya wannan furuci ba Zaliha, ba zan iya aikata wannan mummunan al'amari ba. Ko da za ki saka mashi ki tsire idaniyata. Na so ki na ƙaunace ki ne sabida Ilahi. Na so ki da kyau ki sani ina son ki kuma ba zan daina ƙaunar ki ba, balle in aikata wannan ɗanyen hukuncin. Kamar a ruɗen shi ma ya ba ta amsa. Ta ko daɗa hasala, taƙamar bawa ɗa'a da biyayya tsakaninsa da Ubangijinsa, shi ne burin kowa ko? Ba ta jira amsarsa ba ta faɗa tana mai tabbatar da haƙiƙanin furucinta. Dolen dole ne ka sahale min, dole dole ne ka ƙyale ni na koma ga wanda na halatta a gare shi. Dole ne ka ƙyale ni, domin kuwa ni matar wani ce. Da jin wannan kalma sai ya yi ƙoƙarin saka ƙafafuwansa a baya, wato yana so ya janye daga kusa da ita. Ni matar wani ce na gaya maka. Ina rantsuwa da girman Allahn da ya ƙage ni, ina rantsuwa da ranar nan ta bincikar ayyuka. Ina rantsuwa da sarkin nan mamallakin kowa da komai, a bisa igiyar auren wani ka ɗora taka. Ya dinga dubanta kamar wata irin kumurci, a lokacin da ta yi nufin sara. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.